Ai wallahi Allah Allah ne. Allah Allah ne. Shi yasa yadda Shata ya yaba manzon Allah nake jin daɗi. Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzon Allah, kuma Allah don Allah Allah, kuma Allah don Allah Allah. Ai Allah Allah ne. Kawai halittunsa in ka karanta ya ishe mu mu ƙara imani da Allah. Mu a cikin halittun ko ba komai ba ne, ba komai ba ne. Jiya nake mana bayanin hadisi manzon da ke cewa ɗaya daga cikin mala'iku hamalatul arshi, daga nan kunnensa zuwa nan, nan wurin zuwa nan, in ana gudu tafiyan shekara 500 ne, daga ƙarshen kunne a zo kan kafaɗa shekara 700, shekara 500. Don Allah mafi ƙanƙanta ne 500 ɗin, akwai ruwa da ta ce ma 700. Daga nan a iso nan ana gudu shekara 500 za a yi mafi ƙanƙanta. Mafi ƙanƙanta, akwai riwayar ma 700, shi zan ce mafi ƙanƙanta. So da Allah a nan an yi waɗannan shekaru, yanzu daga nan ɗina zuwa nan shekara nawa za ka yi? Ai bai ma kai step ɗaya ba. Shi yasa idan muka ƙi bautan Allah, akwai halittun da sun fi mu, su ba su taɓa ƙetare umarnin Allah ba. Duk abin da ya ce su haka suke yi. Shi yasa muka bauta Allah ribar mu ne, ko da mu ko babu mu, Allah Allah ne. Ba mu muka mai da shi Allah ba, ko babu mu Allah Allah ne. Gabannin a yi mu Allah Allah ne. Bayan ya halicce mu Allah Allah ne. In mun bar duniya Allah Allah ne. A filin kiyama Allah Allah ne. In mun je aljanna Allah Allah ne. Kuma Allah har a aljanna muna neman taimakon Allah. Har a aljanna muna neman Allah ya taimake mu. Babu inda ake rabuwa da neman taimakonsa. Shi yasa in muka bauta Allah jama'a ribar tamu ce. Ba ma yi wa Allah gata don mun zama musulmai na kware. A'a, mu muke yi wa kanmu gata, amma Allah ba ma masa gata, don ko ba mu ko da mu Allah Allah ne. Amma yau in ba kwa nan, aran ma baya nan, in na zauna nan ni ba mai tafsiri ba ne. Zaman ku ne da zaman aran ma mai da ni mai tafsiri. Ashe kenan ku da aran ma kun mai da ni mai tafsiri a zaman nan. To Allah ko mun amince ko ba mu amince ba, ko muna duniya ko ba ma duniya, Allah Allah ne. Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Za mu tashi gobe akan aya ta 130 insha Allah. Gabannin nan, Your Excellency, akwai sako? Kana da magana? In akwai, bismillah. His Excellency ya ce bayi da wani sako, kamar yadda na ce daman ya fi son zaman waje, ni na shigo da shi yau, kuma kullum na gan shi zan shigo muku da shi. Kun amince da haka? To alhamdulillah. Abokin karatu na dai kan dole ku yi kara ko yaya aka yi da ku, in kuma ba ku mun ba ni ma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bisa za mu ga a wani ayar zai yana faɗa mana cewa jihadi da ake fita a gwabzan ma, walau sha Allahu lantasara minhum, sai ce walakin liyabluwa ba'dukum li ba'd wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum, suratul Muhammad. Allah ya ce idan da na ga dama jihadin ma ba za a yi ba. Allah ya ce zan ba ku nasara kuna zaune a gida. Amma hikimar da Allah ya ce a fita jihadin a gwabza da arna, Allah ce na yi haka ne don in jarabci shashi da shashi, don mu ga suwaye za su cika wa Allah alkawarinsa, su yi wa Allah biyayya, su fita su sai da rayuwarsu don addinin Allah ya daga. Suwaye kuma munafincinsu za ta bayyana, su naɗe, su nuƙe, su laɓe, su ƙi fita. An fahimci abin da kyau? To Allah hikimarsa guda biyu ne. Na farko hikimar shine a jarabci mumunai, munafincin masu munafinci ta bayyana, sannan imanin masu imani ya bayyana. Wala ya'lamanna Allahu allazina amanu wala ya'lamanna munafikin. Allah ya ce da sannu zan bayyana asalin masu imani, sannan in bayyana munafikai. An fahimci abin da kyau? Hikima ta biyu kuma wa yattakhidha minkum shuhada, shine a samu wasu su yi shahada a fagen daga, Allah ya ba su rabo mai girma a gidan aljanna. An fahimci abin da kyau? Wannan ita ce hikima ta nawa? Hikima ta biyu da Allah yake cewa a fita a yi wannan yaƙin kenan. To amma Allah ya ce da na ga dama ba ma sai an fita ba, kafiran nan kuna zaune a gida zan gama da su. To amma jarabta ne ta Allah, sai sa Allah ya ce wala nabluwannakum Hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina, sai ce me? Wala nabluwa ko wa nabluwa akhbarakum, wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce zan ci gaba da jarabta ku har sai ta bayyana a samu mujahidai a cikin ku da masu haƙurin da za su tsaya su doge dan kalmar Allah ta ɗaukaka. Sannan za mu gane wanda ba da gaske suke yi ba. Kuma Allah ya ce za mu jarabce ku dan gaskiyar ta bayyana wa sauran masu imani. To shi yasa da zaran za a fita yaƙi sai kaga munafinci masu munafinci ya bayyana. Da zaran za a yi aikin addini inda gaske za a yi, to sai kaga munafincin masu munafinci ta bayyana, imanin masu imani ta bayyana. In taimakon addini za a yi, za ka ga imanin masu imani zai bayyana, munafincin masu munafinci zai wato ainihin bayyana. Sai Allah ya ci gaba da cewa ma afa Allahu ala rasulihi. Wannan fai'un da aka samu a wannan yaƙi wanda Allah ya ba wa annabi, Allah ya ce min ahlil qura, daga wato ainihin mutanen alƙarya, falillahi, Allah ya ce ga yadda za a yi da fai'u. Wannan ganimar da aka samu ga yadda za a yi ta. Na farko wannan ganiman falillahi na Allah ne, sannan walin rasuli kuma ta manzan Allah ce, sannan walizil qurba, sannan kuma na wato ainihin makusanta ne, a ɗauko a ba wa makusanta na jini, wal yatama da miskinai, a wal yatama da marayu. Idan aka tashi raba dukiyar, za a raba ta na farko gawa ga makusanta, na biyu a bawa marayu, na uku wal miskina a bawa miskinai, a tallafi rayuwarsu. Allah ya ce wabni sabil, da wanda yake kan hanya, shine mutumin da yana kan hanya guziri ya yanke masa, bayi da kuɗin da zai iya ƙarasa shi, ƙarasar da shi, ko kuma 'yan fashi sun tare shi a hanya sun ƙwace mai guzurinsa. To wannan dukiyan ta fai'u za ta yi amfani. Daga nan sai a ɗauki wannan dukiyan a taimaki rayuwarsu da shi. Allah ya ce min yi haka ne kai la ya kuna me dulatan bainal agniya minkum. Mun yi haka ne dan kar ya zamanto dukiyar tana gewayawa tsakanin mawadata, ba a ba wa talakawa. Wa ma atakumur rasul, Allah ya ce duk abin da annabi ya zo muku da shi fakhuzuhu, ku riƙe shi hannu biyu. Wa ma nahakum, duk abin da annabi ya hane ku fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. To mu koma kan ayar da ya ce likai la yakuna dulatan. Kun ga yanzu Allah ya gaya mana yadda za a yi da dukiyar ko? Idan an samo fai'u a wajen yaƙi, na farko makusanta za a ba su, na biyu za a ba wa marayu, na uku za a ba wa miskinai, na huɗu za a ba wa wanda yake kan hanya guziri yawa ya yanke masa. Shi yasa za mu ga wancan aya tana cewa inna masadaqatu, sai ce me? Lil fuqara, sai ce me? Wal masakin wa ibn sabil wal amilina alaiha, har dai zuwa dai ƙarshe. Kun ga a wancan aya ma ya ce wal mu'allafatu qulubuhum, da wanda aka reni zuciyarsu kamar sababbin musulunta. Duk irin wannan dukiya tana amfani kamar dukiyar zakka. Musulunci yana da sassauƙin kwanta irin wannan hanyoyin. A baya musulunci na amfani da zakka, na biyu yana amfani da ganima, na uku yana amfani da fai'u. Fai'u da ganima kusan duk ɗaya ne, sai dai kawai yadda ake samo su ne yake bambanta. Shi wancan fai'u ba tare da an gwabza yaƙi ba, kafiran ne suka gudu da kansu suka bar dukiya. Shi kuma ganima sai da aka yi yaƙi, wasu suka yi shahada, aka kashe na kashewa, sannan aka ƙwato dukiyar daga hannun wa? Daga hannun kafirai. To sai Allah ya ce baya so dukiyar ta ringa zagaya hannun mawadata.